Kuma da wannan sura ne nake yaye ka alaramma, in Allah ya yarda ba za ka sake ja mun baki kana goro ba. Daga Allah ya kai mu sati mai zuwa, insha Allah, in za ka ja baki sai dai ya zama lokacin ka hau igiya ɗaya. Na faɗi wannan ne saboda ku yi mana addu'a yadda muka yi musu tarbiya, kamar yadda mu ma iyayenmu suka yi mana. Allah Ubangiji ya karɓa mana, kuma Allah Ubangiji ya sa ya zama musu albarka, kuma ya sa abin da muka yi musu ya mana amfani duniya da lahira. Allah Ubangiji kuma ya karɓi ayyukan mu, ya gafarta mana kurakuran mu. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawa akwai karatun gobe idan Allah ya kai mu na Anas bin Malik. Sati mai zuwa idan Allah ya kai mu, za a yi karatu ne a nan a madadin zauna a madadin walimar ɗaurin auren da za a yi nasa insha Allah. Za a ɗaura auren a masallacin Ƙofar Fada ƙarfe 2. Sannan a nan kuma za a yi liyafar cin abinci bayan ɗaurin auren a wurare guda biyu. Babban da shi ne nan, sannan kuma sauran manyan baƙi kuma za mu kai su wani wuri. Sannan kuma bayan magariba, kamar yadda a wancan karon muka yi wa'azi, shi ma insha Allahu manya-manyan malamai da baƙi da za su zo duka za mu haɗu a nan a daidai wajen majalisin wannan karatu, sai ya zama sauran malamai duka sun yi mana darasi in Allah ya so. Washe gari kuma ranar Lahadi za a yi taro na irinsu matasa makarantar Alkur'ani da da yawa daga cikin baƙin da za su zo, matasa da kuma manya-manyan malamai na Ƙur'ani. Za a yi taro na gangamin makarantar Alkur'ani inda za a baje kolin karatun Alkur'ani. Shi kuma za a yi shi insha Allah a wancan ɗakin taro na event center yake wannan titin hanyar zuwa Federal Lowcost. Da muna fata Allah Ubangiji ya nuna mana da alkhairi, kuma Allah ya albarkace mu gaba ɗaya. Idan aka yi ana cikin sallah, a cikin sujadar ku sa addu'a ga wata baiwar Allah da wani yake neman a taya ta addu'a. Matarsa ce da take fama da lalura ta ciwon nono. Allah Ubangiji ya bata lafiya. Dukkan waɗanda suke da lalura ta ciwo ko kuma kowace irin damuwa, Allah ya fi kowa sani, Allah Ubangiji ya yaye musu. Marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya. Masu talauci, Allah ya wadata su. Masu nema, Allah ya ba su. Masu arziki, Allah ya albarkaci arzikinsu. Masu neman ilimi, Allah ya albarkaci neman su. Sannan kuma waɗanda suke cikin damuwa kowace iri ce, Allah ya yaye musu. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.